So Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya faɗa ya kuma kwaɗaitar cewa kwanakin nan kwanaki ne da wato suna da muhimmanci a ibada a ciki. Malamai sun yi saɓani ma da waɗannan kwanakin 10 ɗin da kuma 10 na watan Ramadan, ƙarshen watan Ramadan, wai waɗanne kwanaki ne suka fi falala? Malamai suka ce a yini a rana, ibada a yini a rana, waɗannan kwanakin hatta 10n Ramadan, 10n ƙarshe na watan Ramadan ba su kai su ba muhimmanci, amma a dare 10 Ramadan sun fi su. Da haka ana so a raya waɗannan kwanaki da ainihin wato ibada da zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala da salatin Annabi da kuma dukkan abin da ya sawwaka. Mai sadaka ya sadaka, wanda zai ba da abinci ya bayar da abinci, wanda kuma duk zai yi wani abu na alkhairi ya yi ƙoƙari ya aikata wannan abu na alkhairi, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi lada. Aikin hajji ana yi, ga umara nan ana yi, masu saukar Qur'ani suna yi. Malamai sun ta magana dangane da muhimmancin yin azumi a cikin waɗannan kwanaki, muhimmancin azumi a cikin waɗannan kwanaki. Da yawa sun ce a yi azumi, a azumce su in an samu dama, banda ranar sallah. Ga wanda bai je aikin hajji ba zai iya azumce su, wanda ya je aikin hajji zai iya azumcewa banda ranar Arfa. Ba a yin azumi ranar Arfa ga mai yin azumi. Ranar Arfa ba a azumi ga mai yin azumi, yawa ga mai yin aikin hajji a ranar Arfa. So a hakikanin gaskiya, alhazai yana da kyau wanda musamman Allah ya azurta su da zuwa wannan guri mai alfarma su yi ibada, su yi da gaske, su roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, su yi amfani da damar da suka samu. Ba kowane mutum ne in ya zo aikin hajji baɗi yake iya dawowa ba wallahi. Da yawa idan sun zo ba sa iya komawa. A kula da kyau, a yi amfani da wannan dama a yi ibada. Za mu zo kan azumi ranar Arfa. Ranar 9 ga watan nan shine ranar Arfa. Jama'ar musulmi, azumi ranar Arfa yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Ranar Arfa ga waɗanda ba su je aikin hajji ba, wanda Allah yana cewa a azumi ranar Arfa don azumin ranar yana kankare zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. Alhaji ko bawan Allah, wani irin azumi, wani irin ibada ne za ka yi, ko wani irin istighfari ne za ka yi a kankare maka zunubinka na shekara 2? So yana da kyau muhimmata da mu da matanmu da iyalanmu da zuri'armu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya, mu yi ƙoƙari wajen shiryawa don yin azumin nan na ranar Arfa. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma kamar yadda muka faɗa, shari'a ta hana mai yin aikin hajji ya azumci ranar Arfa. Za a shigaltu ne da yin addu'a da roƙon Allah a wannan rana. Sannan abu na gaba, addu'ar ranar Arfa bayan azumi. Ita addu'a ta ranar Arfa ɗin nan tana da muhimmanci ga kowa, ba sai ga alhaji ba. Manzo Allah yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arafa. Da wanda ya je aikin hajji da wanda bai je aikin hajji ba, ana sa ran duk addu'ar da mutum musulmi ya yi, Allah zai karɓi addu'arsa, Allah zai karɓi addu'arsa. Da haka a himmata wajen yin addu'a tun daga farkon ranar har zuwa rana ta faɗi wajen yin addu'a, a kafu wajen yin addu'a. Alhazai su yi addu'a, waɗanda ba su je aikin hajji ba ma su ma su yi addu'a, su roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala don Allah ya amsa musu. Da wanda yake birni, da wanda yake ƙauye, da wanda yake ma'aikata, da wanda yake ko'ina, a yi wannan azumi kuma a yi addu'o'in nan na musamman, musamman a irin yanayi da muke ciki. Mu dai 'yan Najeriya muna buƙatar mu addu'a Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Mu yi addu'a Ubangiji ya ba mu arziki yalwatacce. Mu yi addu'a Allah ya kwantar da hankalinmu. Mu yi addu'a Allah ya yi mana dukkan damuwa da dukkan baƙin ciki da dukkan tashin hankali da dukkan ɓacin rai. Mu yi addu'a Allah ya ba mu damana mai albarka. Mu yi addu'a jinin da ake zubarwa a ƙasar mu, mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala Allah ya taƙaice zubar da wannan jini duk a cikin rana Arfa ɗin nan. Da haka yan uwana, kar a yi sakaci da yin addu'a da kuma yin azumi a ranar Arfa. Bayan haka, abu na gaba shine ranar sallah, ranar Idi. Lalle ana son alhaji ko ana son dukkan musulmi ya yi ƙoƙari ya halarci ranar Idi, saboda muhimmancin halattan Idi ɗin wajibi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni yayi, ya ce a fita a tafi aje a halarci sallar Idi, da maza da mata da yara da matan aure duka gaba ɗaya a fita aje a fafata a halarci sallar Idi.
Ba kamar yadda wasu mutane suke zama a gida su ce ai sallan nafila ne, su ba za su je ba. Ba haka ba ne ba. Dole ne zuwa ranar Idi, sunna ce amma ta wajibi, kuma da mata, hatta mata masu al'ada fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hatta mace mai al'ada ta fita, وليعتزلن المصلى ليشهدن الخير ودعوة المسلمين. So in sun je su nisanci wurin yin sallah din, su halarci alkhairi. Annabi ya ce su halarci alkhairi wa da'watal muslimin, kuma su halarci addu'ar musulmi. Wannan addu'a da liman yake yi, amin, amin, amin da ake ta yi a ranar Idi, addu'a ce mai albarka, addu'a ce mai amfani. Ana so a dafa abinci a raba mutane a ranar sallah. Ana so a yanka layya ga wanda Allah ya hore masa. Hadisi ya zo, malamai suna faɗa kamar yadda wasu malamai sun inganta shi, cewa duk wanda ya samu damar yin layya bai je ba, manzo Allah ce to kar ya halarci sallar mu ta Idi, kar ya halarci sallar mu ta Idi. Da aka ai ƙoƙari ai haƙuri da tsada, ai haƙuri da matsin rayuwa, a sayi dabba a yanka, lafiyayyen rago ko lafiyayyen bujimi ko saniya, a yi saya a yanka, a bawa mutane ainihin wato sadaka su ci su more, kuma a yi ɗinki, a ɗinka sabon kaya a je sallar Idi. Duk wannan sunna ne. Inda hali a ɗinka farin kaya, farin kaya. Manzon Allah ya ce albisu min siyabikum albayad fa inna min khairi thiyabikum. Idan za ku saka kaya, ku rinka saka farin kaya, saboda yana cikin mafi alherin kaya. Shi yasa ake so a Juma'a a sa farin kaya, a sallar Idi ma a saka farin kaya. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma idan kun zo binne mamatan ku sa musu farin likkafani ku binne su. Da wannan hadisin ne ko da mutum in ya mutu sai kaga ana binne shi da farin ainihin wato likkafani. Bayan wannan kuma daga cikin abubuwa masu muhimmanci, yan uwana, a yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki a yawaita azumi, ko da ba azumce su duka ba, ko da ba azumce su duka ba, duk da malamai suna ya fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. Ka zauna, ka zauna sosai, ka natsu, za ka gaji. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa alhazai da waɗanda suke kallon mu kusa ko nesa, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a waɗannan kwanaki masu albarka na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ga watan Zulhajj. Waɗannan kwanaki, kwanaki ne masu alfarma, kuma kwanaki ne masu tarin albarka da alheri, musamman ga waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo su wannan gari mai albarka ko wannan ƙasa mai albarka, wato ƙasa mai tsarki. Yana da kyau a yi amfani da sharaful makan da kuma sharaful zaman, sharaful makan da sharaful zaman, ma'ana a samu cin moriyar muhimmancin wuri da kuma muhimmancin shi ainihin wato zamani. Abinda ake nufi da muhimmancin zamani shine lokacin. A yanzu lokaci ne wanda yake mai alfarma, lokaci ne mai daraja, lokaci ne mai matsayi. Waɗannan kwanaki, wanda Allah ya masa arziki ya taimake shi ya samu shigowa cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin 10 ga Zulhajji, sai wa Allah godiya. Ka kasance kana cikin ma kwanakin, shi kansa abin yi wa Allah ne tabaraka ta'ala godiya, don wani yana kabari, wani yana kwance. So Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu ƙwarai, hadisai masu tarin yawa, littattafai masu tarin yawa, maganganun malamai masu yawa da aka yi ta mana magana dangane da muhimmancin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki na 1 har zuwa 10 ga watan Zulhajj. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cewa wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Mahallu shahid shine faɗin sa wa layalin ashr. Waɗannan kwanaki Su ne kwanaki guda 10 waɗanda malamai suka ce afdal ayyamin duniya. A duk duniya babu kwanakin da suka kai waɗannan kwanaki 10 a dunkule falala. Duk duniya ba kwanakin da suka kai su. Da haka ana son ibada a ciki. Ibada nan ta hada da karatun Ƙur'ani, yawaita salatin Annabi, yawaita yin sadaka, yawaita zikiri, yawaita ambaton Allah. Shi yasa aka saka aikin hajji a ciki saboda muhimmancin waɗannan kwanaki. Yanzu nan duk alhazai ne na ƙasashe na duniya gaba ɗaya, kowa ya zo Allah yake kira. Duk wanda ka gani a nan gurin, wallahi Allah yake kira. Duk wanda ka gani Allah yake kira, nema yake samu rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala, tuba yake yi, mai istighfari yana istighfari, mai salatin Annabi yana salatin Annabi, mai neman afuwar Allah yana neman afuwa. Da haka sauran alhazai ko sauran mutane da suke gidajensu ba su samu zuwa aikin hajji ba, su ma waɗannan kwanaki fa yana kansu su aikata ibada don Allah zai karɓa. Yan uwa, muna da zunubi, muna fa da laifuffuka masu tarin yawa, muna kuma da buƙatu masu yawa da muke so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana. So ya kamata mu yi amfani da wannan kwanaki masu albarka, kwanakin rahama, kwanakin jin ƙai, kwanakin karɓan tuba, kwanakin addu'a.